Yau a cikin shirin Akushi da Rufi za mu girka muku stuffed minced plantain da kuma lemon dankalin Hausa. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi stuffed minced plantain: ana buƙatar plantain, niƙaƙƙen nama, albasa, attaruhu, koren tattasai, tafarnuwa, sinadarin ɗanɗano, masoro, lawashi, cheese, ƙwai da kuma parsley. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi lemon dankalin Hausa: ana buƙatar kwakwa, dankalin Hausa, sukari da kuma madara. Shi dankalin Hausa daman ba kawai dafawa ake a ci ba, har lemo kenan ana yi da shi.
Eh, ana sarrafa shi ta hanyoyi da dama.
Eh.
Yanzu za mu yi lemon shi ne.
Dankalin Turawa shi ma ana yin lemonsa ko kuma dai na Hausan ne dai?
A'a, gaskiya ban san ana yin lemon dankalin Turawa ba.
Na Hausan dai yau shi za mu sha kenan.
Na Hausa dai na sani, eh, shi za mu yi.
To masha Allah. To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Akushi da Rufi wanda yake kawo muku girke-girke kala daban-daban. Sunana Fatima Rabi Gwadabe kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci. Kamar yadda muka gaya muku, za mu yi muku lemon dankalin Hausa da kuma stuffed minced plantain tare da baƙwarmu ta yau, Malama Fatima Ado Abdullahi, wato Shahida's Cook House. Malama Fatima, salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masu kallon mu, yanzu dai abin da za mu fara yi shine, ko in ce ita ce wannan stuffed minced plantain. Ga dai duk su abubuwa, ga ita kanta a gadan, ga su niƙaƙƙen nama da dai sauransu. Malama Fatima, yanzu ya za a fara haɗa shi wannan girkin?
Eh, yanzu za mu fara zuba mai a cikin kaskonmu.
Ok. To bismillah.
Za a kunna wutan. Za mu ɗan zuba mai ba da yawa ba, daidai misali. Sai mu saka albasa.
To ga ta ita ma kusa.
Za mu iya juye ta gaba ɗaya.
Eh, ya danganta.
Sai mu sa green pepper ɗinmu.
Koren tattasai kenan shi ma.
Eh. Sai attaruhu.
A'a, yauwa takwara kar ki je ki sa mana yayi yaji.
Shi za mu ɗan iya sa shi kaɗan saboda yaji. Eh.
Su a tare kenan za a saka su, ba maganar a fara sa wannan ya ɗan fara soyuwa sannan a sa wannan daga baya.
Eh, a tare za a zuba su gaba ɗaya.
Eh.
Sai mu saka ɗanɗanon mu.
Yanzu shi kaman koren wake, ina wake, koren tattasai, idan ka samu wasu kalolin ma kaman da su ja da za ka iya haɗawa.
Mm. Eh, za ka iya ƙarawa gaba ɗaya. Eh, za mu saka ɗanɗanon mu.
Eh.
Sai mu sa black pepper.
Masoro.
Eh. Ga garlic ɗinmu ma. Za mu iya juye ta gaba ɗaya saboda nama.
Eh. Dama kuma kin ga gaskiya tana taimakawa gurin kashe ƙarnin nama sosai.
Eh, ƙarnin nama ba? Eh. Yanzu za mu zuba naman mu.
Wato kenan ba ma su irin a ce an dafe su ɗin nan ba ne tare da nama.
Eh, saboda ai za su dahu tare da naman. Eh.
Eh. Shi naman bayan wannan kin ga minced beef ɗin nan, za ka iya saka kamar niƙaƙƙiyar kaza ka yi amfani da ita a cikin wannan girkin?
Mm. Eh, za ka iya sawa sosai.
In baka samu naman ba, misali niƙaƙƙen, za ka iya cewa bari ka ɗauki tsokan nama ka irin yanka ta ɗin nan ƙanana ko dai.
Eh. Mm. Ƙanana. Eh, za ka iya yanka ta ƙanana ka zuba.
Eh.
Za mu ƙara ɗan ɗanɗanon mu.
Ko na zubo miki tunda na ga kina juyawa?
Eh.
Haka yayi ko a ƙara?
A ɗan ƙara kaɗan yayi. Saboda ya haɗe jikin shi tare da kayan gabaki ɗaya.
Eh. Yanayin kamar kayan ƙamshin da muka yi amfani da su. Idan kana so za ka iya ƙara wasu?
Za ka iya ƙarawa ko su citta haka, duka za ka iya ƙarawa duk wanda kake so.
Eh. Haka ne. Yanzu za mu jira shi ne ya dahu ko kuma yaya?
Eh, za mu zuba ruwa ma yayi.
Eh. Wato shi ma ɗin ba kenan a ce za a soye shi ba kenan gaba ɗaya.
Eh, kawai amfanin soyawan saboda kayan su shiga jikin shi sosai. Yanzu za mu zuba ruwan ɗumi.
Kenan ba wai za a bar shi sai ya ɗan fara soyuwa ba ne ba, za a saka ruwa su zama sun haɗo kenan gaba ɗaya?
Eh, gabaki ɗaya ba. Yanzu ga shi dai ya kama jikin shi ai.
Ruwan yanayin eh, wato kusan duk abubuwan da aka saka su ɗanɗano su duk dai kayan ƙamshi sai an ɗan bari sun ɗan soyu a jiki tukunna.
Eh, sai sun ɗan soyu sun kama jikin shi gaba ɗaya.
Eh, to bari in baki ruwan.
Ruwan kaɗan haka ba da yawa ba.
Me yasa ruwan kaɗan za a saka? In ɗan zubo miki?
Eh,
Bismillah.
ya isa haka.
Me yasa ruwan kaɗan ba da yawa ba tunda kin ga nama ne da dai kusan shi ma yana da kamar eh,
Yana da ɗan tauri ba? To ai in kin kula za mu saka muyi baking kuma.
eh, wato gasawa kenan kuma za a zo a yi.
Eh.
Masha Allah.
Yanzu za mu rufe shi. Sai ɗan.
Bari mu ɗan gyara, na ga ta yi gefe. Yanayin dahuwar shi naman da sauran abubuwan, akwai mintoci da zaka bashi ko kuma akwai yanayi da yake nuna zaka gane cewa wannan yayi sai ka iya ci gaba da girkin ka?
Eh, idan ruwan ya tsotse a jikin shi, shi kenan ya yi daidai.
Eh. To masha Allah. To masu kallon mu, gashi dai naman mu da muka saka mishi su koren tattasai da dai sauransu ya riga yayi ya dahu dai yanda Malama Fatima ta ce. Tun da gashi har mun kashe wutar shi ma.
Ga shi har mun kashe wutar naman mu.
Yanzu to sai me za a yi kuma? Bismillah.
Yanzu baking tray ɗinmu za mu ɗauko sai mu jera wannan plantain ɗin tamu a ciki.
To bismillah.
Za mu ɗan shafa masa mai.
To.
Ya isa ma kaɗan ba da yawa ba.
Idan kamar baka da mai zaka iya sa kamar irin baking paper ɗin nan haka?
Eh, za ka iya shafa baking paper ko kuma ka shafa butter.
Eh, butter, eh.
Eh, duk ɗaya ne. Yanzu za mu jera plantain ɗinmu a kai.
To bismillah. Ita agadan ko in ce plantain ɗin yanda na ga kin mata wannan yankan haka ake buƙatar kenan a yanka ta.
Eh. Eh, ana buƙatan ta haka, sannan kuma duk yanda kake buƙata ma za ka iya yanka ta.
Eh.
Sai mu zuba naman mu a kai.
To. Ko in riƙo miki shi? Shi naman za a juye shi ne duka?
A'a, ba juye shi za a yi ba.
Eh, to sai kuma?
Sai mu zuba cheese ɗinmu.
To bismillah.
Teaspoon ko?
Shi cheese ɗin bayan mozzarella cheese ɗin nan, kin ga dai yanda masu kallon mu suke gani an grating ɗin shi, an gurza shi kenan.
Eh.
Za ka iya saka wani cheese ɗin ko kuma dai shi ɗin aka fi so?
Gaskiya wannan dai ya fi sosai.
Eh. Amma in kamar baka da cheese ɗin za ka iya yi babu ita ko kuma dai dole sai da shi?
Eh, za ka iya yi babu shi idan ba ka da shi.
Eh.
Ba dole sai da shi ba. Za mu zuba lawashinmu, eh.
Lawashin. Eh.
Sai mu ƙara jera plantain ɗin a kai.
To fa. Wato jeri-jeri kenan za a yi shi.
Eh. Sai mu ƙara zuba naman mu a kai.
Wato kin ga shi kansa yankan plantain ɗin ko irin kamar cubes ɗin na haka ƙanana in kai shi ma za ka iya yi a soya ta.
Eh, shi ma za ka iya yi, eh. Duk wanda ya fi maka sauƙi.
Eh.
Saura cheese.
Bari in taya ki yanzu.
Sai mu ƙara zuba lawashi.
Idan za ka iya amfani da wani abun ba wai sai plantain ba ko kuma dai dole sai plantain ake buƙata?
Eh, to dai wannan na plantain ɗin ne, amma za ka iya using ko dankali ma.
Eh, ko su doya haka?
Za ka iya amfani da shi, eh.
Eh.
To sai mu zuba parsley ɗin. Sai kuma za mu fasa ƙwai mu kaɗan kaɗa shi mu saka.
Ƙwan kamar guda nawa?
Guda biyu haka.
Za a kaɗa shi?
Eh, za a kaɗa shi.
Ina ganin ai haka yayi ba? To bismillah.
Eh, yayi, sai mu.
A kai kenan za a zo shi kuma a zuba shi.
Ya kai za ki zuba a ko'ina.
Eh. Masha Allah.
Shi kenan, yanzu sai mu sa shi a kwanon mu gasa shi, eh.
A cikin oven? To. Kamar tsawon minti nawa kenan za a gasa shi?
Minti 25 ko 30.
Ok. Sama da ƙasa za a sa wutar shi?
Eh, sama da ƙasa.
Zafin wutar fa?
350 haka.
350?
Eh.
Minti 25 ko 30?
Eh, minti 20.
To bari. Yana ma ƙarshe kenan. Yanzu daga haka bayan ta gama gasuwa minti 25 zuwa 30 shikenan mun gama stuffed mince plantain ɗinmu.
Eh, ya kammalu ba? Eh, eh.
To masha Allah. Sai dai ma ita kenan a teburin ɗaɗɗare.
Eh, sosai.
Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba dai za mu yi wannan lemo na dankalin Hausa. Ga kuma dankalin, ga kwakwa, ga su madara da dai sauransu. Malama Fatima, yanzu shi ya za a fara haɗa wannan lemon dankalin Hausa?
To yanzu za mu markaɗa dankalinmu da kwakwa.
Matso miki da su, bismillah.
Eh.
Duk a tare kenan za a zuba su a cikin blender ɗin?
Eh, za mu zuba su a tare, eh.
A cokali. Shi dankalin a ɗanyensa kenan za a yi amfani da shi.
Eh, a ɗanyensa za a yi amfani da shi.
Kwakwan ma kin ga ba maganan ka ce za ka tsaya ko cire bayan ta ɗin nan baƙi-baƙi.
Eh, ai shi ne maiƙon.
Eh. Yanzu sai a rufe shi kenan.
Yanzu za mu yi blending, eh.
Blending ɗin irin na laushi za a yi sosai kenan, yayi laushi.
Eh, laushi, eh.
Amma fa idan kika ce laushi irin wanda ba za a ringa ganin tuƙa-tuƙarsa ba ko dai a ga dai ya okay.
A'a, za mu tace ai.
Wato kin ga abin na lura kamar amfanin ma kamar gurzawa kenan. Kin ga ba lokaci ba ɓata lokaci.
Eh, amfanin gurzawa ba zai baka wahala ba, eh, wajen markaɗa, ya ƙara markaɗa shi.
Eh. A ƙara markaɗa shi? Bismillah. Yawwa. Yanzu fa.
Eh, ya yi haka.
Amma kin san fa ni Malama Fatima ganin sa nake yanda kika san da ana markaɗen kamar yanayin kunun aya.
Eh.
To bismillah yawwa.
Yanzu za mu tace shi. Za mu ɗan zuba ruwa.
A ƙaro ruwa kenan?
Eh.
In juye miki shi duka?
Ya juye. Sai spoon haka.
Yawan kamar ruwan shi da aka tace shine kenan ke nuna yawan ruwan lemon ka ko kuma yaya?
Eh, yawan ruwan lemon ka ko kuma yawan dai dankalin da kuma kwakwar shine yawan lemon ka.
Eh, okay. So yanzu kamar haka in kana so za ka iya ƙara mishi ruwa ko kuma dai?
Eh, za ki iya ƙara ruwa.
Yanzu sukari zan miƙo miki da madara?
Eh, za mu zuba shi a tukunya tukuna.
A'a, Malama Fatima tsaya tukunna. Masu kallon mu an markaɗa, an tace ba sai sha ba?
Eh. Za mu sa siga da madara.
Eh, sannan kuma a ɗora shi a cikin tukunya?
Eh, za mu ɗan dafa shi kaɗan.
Shi mai amfanin dafawar?
Saboda dankalin Hausan ai kin ga ɗanye ne. Za mu ɗan dafa shi kaɗan haka, ba wai ya tafasa ba.
Eh,
A ɗan dafa shi dai ya ɗan yi tururi haka.
eh. Kin ga kenan kamar a matsayin ɗan gafi-gafin nan nashi duk zai fita.
Eh, duk zai fita gaba ɗaya. Eh.
Masha Allah. Ta, bismillah.
To haka za mu sa madara da suga ɗinmu.
Madara za a fara sa ko kuma kowanne dai?
Eh. Kowanne za a iya fara whisker zan sa.
Ta. Ita madara ana juyawa?
Ana yi ana zubawa saboda kada ya yi guda. Eh.
Eh. Zan iya zuba miki sukarin kenan?
Eh, za ki iya zubawa.
Shi ita madarar dole kenan sai ta gari ko kuma a'a za ka iya sa ta ruwa ma?
Za ka iya amfani da madarar ruwa.
Eh. In bar shi haka ko na ƙara?
Eh, barshi haka ai kin san daidai.
Shi sukari ɗan abun nan ɗin shi.
Eh. Daidai bakin mutum.
Eh.
Madarar mu ta isa haka.
Idan kamar ba a juya shi zai iya zama kenan kamar ya dahu ya dunƙule ko kuma dai ya abin yake?
Eh, idan kika zo zuba madarar sai kina juyawa, amma idan ta gama juyuwa za ki iya rufe shi ki bar shi.
Eh. Kenan in ta gari ce madarar kenan.
Eh, idan ta gari ce. In kuma ta ruwa ce, in kika zuba kika gauraya shi kenan sai ki rufe.
Eh.
Za mu ɗan rufe shi.
To amma ni Malama Fatima kin ce mun ce lemu mun ce lemu, kuma na san yawanci lemu kin ga abu ne da yake da sanyi.
Eh.
Shi wannan ɗin mai ɗumi kenan ake shan shi?
A'a, ba mai ɗumi ake son shi ba. Za a iya sa ƙanƙara ko a saka yayi sanyi.
Eh, bayan an gama haɗa shi kenan.
Bayan an gama haɗawa, eh.
Yanzu wannan idan muka ɗan jira shi minti nawa kika ce za a ɗan bar shi?
Ya ɗan kamar minti 5 haka.
Ba dahuwa ba.
Ba dahuwa ba zai yi.
Ya dai ɗan a bashi ɗan tsoro dai haka.
Eh, ya ɗan bashi tsoro.
Shi kenan mun gama lemon.
Shi kenan mun gama.
To ani masu kallon mu ina ganin anya ko yau za ma a kira mai ɗanɗane? Gaskiya ina ganin kamar ni ya kamata in ɗanɗana. To kin ga dai yanzu masu kallon mu na san su ma suna nan suna Allah Allah mu haɗu a teburin ɗanɗanon.
Eh.
Tunda dai kin ga mun gama saka komai ba abin nan. Shi ba a sa mishi kamar ɗan flavor haka ko kuma sai in kana so?
Eh, to in kana so za ka iya sa, amma dai a haka ya fi daɗi.
Gaskiya kuma kin ga duba da ita kanta kwakwa da aka yi amfani da ita tana da ƙanshi sosai.
Kwakwa ita ma kin ga flavor ce. Eh. To yayi.
Oh, ya ma yi kenan? Za a iya kashe shi?
Yayi, eh, za a iya kashe shi.
To masha Allah. Masu kallon mu idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24 tare da ni Fatima Rabiu Gwadabe, kuma sannunmu da haɗuwa da ku a teburin ɗanɗane. Ga dai lemonmu na dankalin Hausa, ga kuma ita stuffed mince plantain. Kun ga dai yadda muka yi su. Yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba zan kirawo baƙwarmu Malama Hidaya, sai ki ƙara so ki zo ki ɗanɗana ki gaya mana yanda girke-girken namu na yau suke.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam Malama Hidaya, sannunki da zuwa.
Yauwa sannu, na gode.
Ga stuffed mince plantain ga kuma lemo na dankalin Hausa, da wanne zaki fara?
To, bari na fara da wannan ɗin.
Masha Allah. Kin san ni Malama Fatima ina ta so ne a ɗanɗana shi wannan lemon.
Eh.
A gaya mana da ni da ku masu kallo gaba ɗaya. Saboda dai na san dai zai ba da ma'ana gaskiya. To amma dai gara a ɗanɗana a gaya mana dai yanda eh.
A ɗanɗana a ji a faɗa muku yadda yake ba.
Kuma kin ga kamar ga wanda ma bai shi da masaniya irin bai san ana iya yi wa yin lemo ba.
Eh, dankalin Hausa ba, ga hanyoyin sarrafa shi ba.
To yau gashi tabbas. To Malama Hidaya dai ta abin nan bari dai ta gama, akwai abin da na lura da shi.
Masha Allah.
Ya kika ji abincin namu na yau?
So masha Allah, girki ya yi daɗi, Allah ya ƙara basira.
Amin amin. Kafin ki tafi wanne ne ya fi daɗi?
So kowanne dai ya mun daɗi.
To amma gaskiya masu kallon mu ni ina ganin Malama Hidaya kamar lemon na ya fi mata daɗi. Saboda kin san me na lura? Ita wannan plantain ɗin cokali ɗaya ta.
Eh, shi kuma na kurɓa su.
Amma shi kuma lemo ta kurɓa ta ƙara kurɓa.
To Malama Hidaya, mun gode.
To ni ma na gode.
To ai kafin ki tafin ɗan dawo, tunda dai na kamar kin fi son lemon, ki ɗauka mun ban miki shi.
To na gode.
Masha Allah. To kin ƙa'ida ta sani ma a ce ta haɗa da shi kansa abun nan ɗin. Ko kuma kin ga ma haɗa da masu kallo a bayan fage sai mu ci ki ba.
Sai ta tafi da shi shiga mu ma eh sai a ci gaba ɗaya.
To masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, amma kafin nan dai Malama Fatima ai sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam. A madadin ita babbar baƙwar tamu ta wannan lokaci, Malama Fatima Ado Abdullahi, wato Shahida's Cookhouse, da waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Rabiu Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku a shirin don ganin abin da za mu kawo muku. Kuma kada ku manta, idan kuna so ku shigo cikin wannan shiri ko kuma ku turo gudunmawarku, za ku iya neman mu a shafukanmu na Facebook da kuma Instagram na Akushi da Rufi. Mu huta lafiya, ma'assalam.